على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu koyi Ƙur'ani. Kamar yadda muka kasance a wancan zama da ya gabata, mun kawo ci gaban da kuma nuni akan inda haruffa suke fitowa, har inda muka kawo a gurin da lamun yake fitowa. To wannan kenan dangane da abin da ya gabata. Abin da zai zo yau insha Allahu za mu ci gaba da su waɗannan mafita ɗin, da fatan Allah ta'ala ya samu amfana da abin da za mu ji kuma mu karanta. To ci gaban shi wannan mafita ta harfa, muna da mafita ta hafatul lisan, afuwan taraful lisan ba'da lam wa huwa makhrajun nun, ko kuma min tarafin lisan ma'a ma yuhadhihi min al-latha. Farkon harshe, taraf ɗin shi, ma'ana ɗan tsinin harshe ɗin wannan, da kuma abin da yake haɗuwa da shi na latha, shi ne wanda ake ce masa dasa shi kenan. To a daidai wannan wuri ɗin harafi yana fitowa shine bayan harafin lam da ya gabata a wancan shirin da muka kawo, harafin nun yake fitowa. Nun, annun, na. Idan muka ce la, za mu ji ya ɗanyo baya kaɗan, ya yi baya cikin baki, amma lokacin da za mu furta nun, za mu ji tafi matsowa kusa da ita latha, wato dasashi jikin haƙora na gaba na mutum kenan. Saboda haka wannan shine ake cewa mafitar harafin nun. Sai kuma shi taraful lisan ɗin har ila yau, taraful lisan, harfin ra, makharaju harfin ra. Ta ina harafin ra yake fitowa? Harafin ra yana fitowa ne min tarafin lisan ma'a ma yuhadhihi min al-latha qariban min makharajin nun, kusa da mafitan nun. Shine daidai inda wannan ra take fitowa. Amma akwai wani wuri kaɗan da harshe yake buɗawa daidai lokacin da ra take fitowa, iska ta fito. Idan ya kasance ba a fitar da wannan iska ɗin ba, to wannan ra ɗin ba za ta faɗi ba, saboda shi ra harafi ne wanda yake tikirar, ana ce masa daga cikin haruffa na takrir. To wannan buɗewa da zai guri da zai bada iska ta fito shine zai ba shi damar kaɗawa, sai ita harafin ra ɗin ta fito. Kamar yadda za mu gani a hoto tare da mu da ku gabaki ɗaya, za mu ga yadda ra take fitowa. To kamar idan muka duba za mu gani tare da ku a cikin wannan hoto, za mu gani a guri wanda yake a cikin wannan baki ɗin, za mu ga wata ɗan duhu kaɗan. To daidai wannan gurin shine inda harshe yake ɗan bari ra iska ta fito daidai wannan wuri ɗin. Ra, ra, lokacin da mutum zai furta harafin ra. Wannan kenan dangane da harafi na ra. Na'am. Sai za mu karanta wasu kalmomi 'yan kaɗan waɗanda suke ɗauke da ita a wannan harafi na ra.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbil alamin. Ra. Bi rabbin nas. Bi ra. Bi rabbin nas. Min sharril waswasil khannas. Sharri. Min sharril waswas. Nasrullah. Idza jaa nasrullahi wal fath. Nasrullah. Muna da wara'aitan nas. Wara'aitan nas. Bihamdi rabbik fi sudurin nas. Sudurin nas. Naran dhata lahab. Naran, naran dhata lahab. Naran. Wamra'atuhu, wamra'atuhu. Wastaghfirhu, wastaghfirhu alkafirun. Wannan kenan dangane da ita. Sai kuma bambanci tsakanin ra wacce take da kumburi da kuma wacce ba ta da kumburi. Ita wacce take da kumburi, kamar yadda muka faɗa a harafin lam da ya gabata, cewa lokacin da za mu kumbura lam, hakanan za mu kumbura ra. Kamar yadda za mu kumbura lam, haka za mu kumbura ra. Shine lokacin da harafi zai ɗan yi kwari ya yi ƙasa, lokacin da za ka ce ra, ra. Amma in za ka ce ra, ri, ri, to zai zamanto babu kumburi, zai zamanto harshe bai yi wannan kwari ɗin ba kamar yadda ya yi a harafin ra. Wannan kenan dangane da harafin ra. Sai abu na gaba shine gefen taraful lisan. Taraful lisan ma'a usulul thanaya. Gefen tsinin harshe tare da usulul thanaya, wato gurin da haƙora na gaba suka fito. Waɗannan haƙora na gaba guda biyu, to daga sama mafitarsu daga cikin baki shine ake ce masa usul thanaya, ma'ana inda suka fito, ginshiƙinsu, tushen haƙora na gaba guda biyu. Su ne haƙoran guda biyu na gaba, su ne ake ce musu athanaya, ake ce musu athanaya. To muna da athanaya al'uliya na sama, kuma muna da athanaya as-sufla waɗanda suke na ƙasa. Kowanne kuma akwai, za mu ji amfanin da yake. To su wannan al'uliya ɗin ita ce daidai wurin da waɗannan haruffa guda uku suke fitowa tare da harshe, ma'ana da tsinin harshe idan ya haɗu da wannan ginshiki na athanaya, ba ita kanta athanaya ɗin ba, ba haƙora guda biyu na gaban ba, tushensu inda suka fito, ma'ana dasa shi jikinsu. Saboda haka zai zamanto makharaju waɗannan haruffa, makharaju ta, atta, wa dal, wa ta, da ta'un da dalun da ta'un, su ne suke fitowa daga cikin wannan wuri. Saboda haka a daidai lokacin da muka furta su, bambancin da za mu iya lura tsakanin ta da kuma ta su ne shi ne abin da ya shafi kumburi. Wannan harafi a kumbure yake, wato atta, amma ta ba a kumbure take ba. Shine tsakanin ta'un da kuma ta. Sai kuma ita dal, dal. Wannan shine abin da ya shafi su waɗannan mafitu. Sai kuma mafita wacce take ta tare da ƙasan athanayar sufla, ma'ana kamar yadda na faɗa ɗazu cewa su wannan athanaya ɗin muna da guda biyu, muna da ta sama, muna da ta ƙasa, harfa haƙora guda biyu na gaba. To lokacin da harshe ya yi ƙasa, ƙasansu, daga kuma iska za ta fito daga sama, wannan daidai wannan wuri ɗin shine zai ba mu mafita harfa guda uku. Shine mafitar sad, as-sad, As-sad za ka ji harshe ya tafi ƙasa, yanzu ba sama ya tafi ba. Haƙoran gaba na ƙasa, amma ba su yake taɓa ba, ƙasa safha shi, ma'ana wannan fili, wannan guri da yake ba komi, ƙasan su waɗannan haƙora. To saboda haka zai yi nan ɓangaren, sannan kuma sauti zai fito daga shi saman su ita wannan safa ɗin ta ƙasan athanaya. Saboda haka daidai gurin zai bamu sautin harfan nan guda uku, su ne as-sad da kuma as-sin da kuma az-zai. As-sad, was-sin, waz-zai, waɗannan harfa guda uku kenan. Sa, sa, sin da sadun da sinun mafitarsu ɗaya, bambanci shi ma kumburawa ne. Wannan mufakham ne, ana kumbura shi kamar yadda muka faɗa dangane da bambanci tsakanin ta'un da kuma ta. Sannan shi ma zayun mafitarsu ɗaya da su waɗannan harfa. Harfa guda uku kenan na wanda suke fitowa daga daidai shi wannan guri na jikin harshe. To sai abu na gaba shine tsinin harshe ɗin da muna nan a wajen shi, wanda yake tare da athanayal uliya. Yanzu kuma tare da waɗannan harfa ɗin wanda ake ce musu athanaya al'uliya, amma na sama. Harfa nawa ne suke fitowa daga cikin wannan a guri? Harfa guda uku shi ma su ne suke fitowa daga cikin wannan wuri. Muna da azza, azza da azal da kuma atha. Su ma idan muka duba da zuwa ga waɗannan harfa ɗin, za mu ga cewa musamman azza da kuma zal, za mu ga cewa mafitarsu ɗaya, da zalun da za abu ɗaya ne, shi ma kumburi ne kawai. Wannan yana ɗaya daga cikin harfan da ake ce musu alhuruful isti'la'iyya ko kuma mufakhama, wanda ake kumburawa, shi azza kenan, kamar yanda za mu gani a cikin wannan hoto. Azza, azal, atha. Za mu gani azza gashi nan harshe ya hau kan waɗannan, ya taɓa waɗannan haƙora ɗin na sama, amma kuma ya ɗan yi kwarmi. Wannan alamar kwarmi ɗin ita ce take nuna cewa za a kumbura shi. Amma idan muka zo wajen azal da kuma atha, saboda ba a kumbura su, za mu ga harshe yana nan a yanda yake, ya ɗan tafi kaɗan, saboda haka ba zai zamanto ya yi kwari ba. Shi ma wannan mafitarsu waɗannan harfa ɗin, harshe yana taɓa waɗannan haƙora ɗin guda biyu na saman baki, na sama kenan, su ne athanaya al'uliya. Idan mutum ya furta su tsakanin va da zal, zai ji in ka ce avva, harshe ya ɗan yi kwari kaɗan, sannan kuma azzal kuma bai yi ba. Avva, azzal, avva, azzal, va, zal, sai kuma atha. Wannan kenan dangane da wannan mafita. Sai kuma yanzu mun gama da wannan bigire na harshe. Kamar yadda muka faɗa dama cewa muna da bigire guda biyar, kuma mun fara da shi kanshi baki, sannan kuma muka yi halk, sannan muka zo cikin allisan. To yanzu abu na huɗu, bigire na huɗu shine wacce take mafita ta ashafatain. Wannan mafita ta ashafatain, haruffan da yana da mafita guda na ashafatain yana da mafita guda biyu, amma kuma harufan da suke fitowa daga ciki gabaki ɗaya jimla in aka yi haɗa su za mu ga haruffa ne guda huɗu kamar yadda za mu kawo su. Na farko, mafita ta farko a jikin su ashafatain, ma'ana leɓe guda biyu, leɓe guda biyu da na sama da na ƙasa, idan suka haɗu wane irin mafita gare su, sannan kuma haruffa nawa suke iya fitowa daga jikin wannan mafita ɗin. Na farko, batnu shafati sufla, wato cikin leɓe na ƙasa. Cikin leɓe na ƙasa shine mafita ta mi mafitar fa. Za mu gani daidai lokacin su waɗannan haƙoran gaba ɗin suna haɗuwa da cikin leɓe na mutum, Sai su ba da shi wannan harafi. Zai zamanto fa ta fito daga ciki. Sannan abu na gaba shine mafita ta biyu a jikin wannan shafa ɗin, ma'ana leɓɓa, shine baina shafataini, wato tsakanin su leɓɓan guda biyu, tsakanin leɓe guda biyu. Su ne mafitar haruffa guda uku. Alba, ba'un daga nan take fitowa. Da ka faɗi harafin ba, za ka ga ya fito ne tsakanin leɓe guda biyu lokacin da suka haɗe, lokacin daidai rabuwarsu, daidai sanda za su rabu, sannan ne zai baka wannan harafi ɗin na ba. Sannan muna da harafi na mim, mim, ma, shi ma kamar yadda ba take, amma mim ɗin na'am, zai zamanto ta matso gaba kaɗan akan ita ba, ba, ma, ba, ma, amma dukansu duk leɓe ne, ɗaya ya fi shiga ciki, ɗaya ya fi fitowa kaɗan. Sannan muna da alwawu, alwawu amma almutaharrika wasakina gairul maddiya. Alwawu mutaharrika, mai haraka, mai fataha ko kasra ko damma, su ne za su baka, shi ne za ka iya faɗa da wannan leɓɓa guda biyu, wa. Amma idan maddiya ce, to mun faɗa a su ne mafita ta farko cikin baki wanda suke fitowa, mun maka nuna hoto ta inda suke fitowa. Saboda haka ko dai mai haraka ko kuma mai ɗauri, misali au, au. Amma idan janta aka yi, misali mu, to wannan mun faɗi a baya ta ina ne take fitowa. Saboda haka waɗannan haruffa guda uku, da ba'un da mimun da kuma wawun, amma wawun ɗin mutaharrika ko kuma sakina, wato banda ta wawun ta madda, ba, ma, wa. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi ita shi wannan bigire na al-shafataini. Sai kuma mawdi'ul khayshum, bigire na khayshum. Wato khayshum shine hanci, inda mutum yake shakar iska take idan lokacin da ka wuce cikin hanci, to wannan mashiga ɗin shine abin da ake ce masa alkhayshum. Sai shi wannan bigire na alkhayshum, wanda za mu iya ce masa a Hausa karan hanci, duk da dai ita su wannan haruffa suna fitowa ne daga can ciki hanci, inda idan mutum ya wuce can ciki wannan ƙofa ta hanci, shine ake kiransa da alkhayshum, mawdi'ul khayshum. Wa fihi makhrajun wahid, yana da mafita ɗaya kadai, kamar yadda aljawf yake da mafita ɗaya, to shi ma alkhayshum yana da mafita ɗaya. Akwai haruffa da suke fitowa daga ciki, su ne ake ce musu haruffa da ta nun da kuma almim, annun wal mim. Wannan na wannan kenan dangane da mafitar haruffa, kamar yadda muka faɗa a baya cewa su waɗannan, ita wannan mafita ta haruffa za ta taimaka mana ne, ko kuma muna buƙatar ta lokacin da za mu karanta Alƙur'ani mai girma, saboda ko ba komi dai wannan Alƙur'ani ya sauka ne da yare na Larabci, shi kuma wannan yare ga yanda haruffan shi suke kuma ta ina suke fitowa. Idan mutum ya san wannan, to zai san yanda zai karanta Alƙur'ani daidai ba tare da ya canja wani harafi ya koma wani harafi daban ba. Saboda dukkanin abubuwan nan da muka faɗa tun daga farko har zuwa yanzu, duk abin da mutum ya canja, ko dai ya baka wani abu, wani harafi daban. Idan ka canja misali mafitar lam, misali ka yi gaba da ita ko ka yi baya da ita, to zai baka, in ma dai ya baka harafi wanda yake gaba da wannan harafin. Saboda haka kai kana karatu zaka ji kaman ka karanta misali wannan lam ɗin, amma wani sai ya ji ka faɗi wani abu daban, ko ta ko dal, musamman haruffan da suke mafita ɗaya. Saboda haka kai kana tunanin ka ce dal ne, amma kuma wani yana can zai ji kamar ka ce ta. Wannan kenan.
To saboda haka lallai ne mutum ya kasance ya yi dukka ya bibi waɗannan mafita da kuma yanda suke. Kawai sai wasu abubuwa da za mu gani kamar abin da ya shafi dadun. Idan muka ɗauki dad, za mu ga cewa musamman waɗanda suke Larabawa ne sun kasu wajen faɗin shi dad. Wasu sukan faɗe shi kamar harafin va misali. Za ka ji misali mutum ya zo zai karanta wala dallin, sai ce wala dallin misali. To wannan zai zamanto akwai matsaloli dangane da su Larabawa wajen furta wannan harafa. Sannan wannan harafi kenan na dad. Wani kuma idan ya zo zai faɗa zai ce dalun ce da, amma sai ya kumbura ta, misali wala dallin. To wannan shi ma wani nau'i ne na faɗa su Larabawa, amma hanya wacce take mafi inganci ita ce wadda su malaman tajwidi suka faɗe ta, amma ka faɗe shi da ɓangaren hagu wanda shi ne aka fi yi, ko da ɓangaren dama, ko kuma mutum ya faɗe shi da dukkanin ɓangarorin guda biyu na hagu da dama a lokaci guda. Wannan shi ne ingantacce wanda malaman tajwidi suka yi magana a kai. Duk da dai wasu suna ganin cewa kamar shi wancan da Larabawa suka rabu suke furtawa ba lallai ne ya zama aibu ba sosai, amma dai wasu sukan ce lallai a furta musamman dadun da wannan harfa ɗin, musamman shi va, to lallai zai ba shi ma'anar va ne, ba zai ba shi ma'anar dal ba. Saboda haka idan mutum ya faɗa va a matsayin dad, in kalma ɗin ta ɗauki ma'anar va ɗin akwai irinta da va, to zai bata waccan ma'ana. Idan kuma babu kwata-kwata, mutum ya faɗi wani abu mara ma'ana. Saboda haka a dukkan halin guda biyu mutum zai zamanto ya ɓata karatu. Mu kuma kamar a gida zai zamanto a karatunmu na allo yawanci akan faɗe ta da ra wani lokacin. Misali radiyallahu sai a ce radiyallahu misali, ko kuma wala dallin sai a ce misali wala rallin. To shi ma wannan duk hanya ce wacce take ba ingantacciya ba ta faɗin shi wannan harafi na dad. Saboda haka hanya dai ingantacciya ita ce hanyar da wanda aka sauka wa Ƙur'anin nan, wanda yake yaren shi na Larabci ne kuma da haka ya karanta. Saboda haka sai mu duba mu gaya shi wannan yare yake ya yake fitar da waɗannan haruffa, kuma sai mu ma mu furta kamar yadda suke furtawa. Wannan kenan dangane da a su mafita haruffa. Kawai a taƙaice, musamman waɗanda ba su riske mu ba tun daga farkon su waɗannan mafita haruffa ɗin, mun ce muna da bigire guda biyar na su makharijul huruf, gaba guda biyar wanda haruffa suke fitowa daga ciki. Su ne aljauf, cikin baki, ma'ana baki, alhalq, maƙogwaro, allisan, harshe, ashafatain, leɓa guda biyu, da kuma alkhayshum, shine muka kira shi da karan hanci. To kuma kowanne daga cikin waɗannan gaɓoɓi yana da abubuwan da suka rataye da shi, ma'ana akwai mafita da yake a jikin shi. Misali idan muka ɗauki aljauf, mun ce yana da mafita ɗaya, haruffa guda uku na madda suke fitowa da alif da wa da ya. Su ne ana kiransu da alhuruful jawfiyya, haruffan baki. Sannan muka zo shi alhalq muka kasa shi gida uku, muka ce akwai ƙarshen halq, afuwan alhalq, ƙarshen shi da tsakiyar shi da kuma farkon shi. A ƙarshen shi muka ce haruffa guda biyu, alhamza da ha, suna fitowa. Sannan tsakiyar shi ainun da ha'un suna fitowa, mun yi bayani. Sannan muka ce a ƙarshen shi, a farkon shi nan da ghainun da kha suna fitowa, muka faɗi kuma bambanci kaɗan tsakanin ghainun da kha'un, shi ghainun ya ɗan fi laushi. Sannan waɗannan haruffa ana kiransu da alhuruful halqiyya, ma'ana haruffa na maƙogwaro. Sannan da muka zo muka ɗauki harshe, muka ce wannan harshe yana da mafita guda 10, muka lissafa su. Su ne muna da ƙarshen harshe, muka ce ƙafun yake fitowa daga wannan mafita. Sannan kuma muka ce muka matso kaɗan akwai kafun yana fitowa a dai ita kanta a ƙasar lisan ɗin, ma'ana ƙarshen harshe. Sannan waɗannan haruffa guda biyu ana kiransu da alhuruful lahwiyya, ma'ana daga laha kenan, wannan guri da yake da taushi wanda Na'am, wanda muka yi bayani a abin da ya gabata. Sannan muka zo muka ce akwai tsakiyar shi harshe ɗin. Tsakiyar harshe muna da jimun da shinun da ya, ana kiransu da alhurufu shajariya. Sannan muna da al'adras, ma'ana turaman haƙora ko kuma mataunai, wanda dadun yake fitowa daga ciki, ana kiransa alharfu darsi. Sannan na'am, sannan muka zo muka faɗi alamun tarafin lisan ko kuma zalƙul lisan, sannan na biyu da lamun, sannan gaba da shi kaɗan akwai nunin, sannan kuma gaba da shi shi ma kaɗan akwai ra, muka ce tana ɗan ba da harshe yana ɗan ba da wa iska gurin fitowa. Sannan muka zo dai muka faɗe su ta'un, dalun, ta. Sannan muka faɗi zayun, sinun, sad. Sannan kuma kan harshen kanshi muka ce akwai tha da za da va suna fitowa. Sannan muka zo a shafa, sannan akwai ta ƙasa, akwai ta sama. Ta ƙasa akwai fa tare da haƙoran sama suna fitowa, ana kiran wannan harafi na ashafawi. Sannan kuma akwai su a haɗe guda biyu a haɗe, akwai da ba da mim da wawu suna fitowa. Sannan abu na ƙarshe muka ce alkhaishum, shine aqsal anf, ma'ana can cikin hanci, ma'ana karan hanci, to daga can ciki shine da nunun da mimun suke fitowa. Wannan shine abin da ya kawo mu ƙarshen wannan darasi na mafitar harfa, da fatan Allah ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji tare da mu da ku gabaki ɗaya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi tayyibin tahirin. Allah ya ƙara haɗa mu a darasi na gaba.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول.